Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ciwon gaɓoɓi, ciwon gaɓoɓi, ciwon baya, ciwon gaɓoɓi, duk wanda suke fama da shi, to Allah daga hanyar da za su yi amfani da shi ita domin su magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ta hanyar amfani da wani gari da ake ce mar suzabu ko sazabu, sazabu ko kuma suzabu. Ban san sunan shi da Turanci ba shi yasa, amma dai sazabu, duk inda mutum ya je ce sazabu ko suzabu, Larabci ne, amma kuma ana iya faɗa da Hausa ma haka. To za a ba shi shi, sai mutum ya nemi man zaitun. To da waɗannan abubuwan guda biyu da su ne mutum zai magance matsalan ciwon gaɓoɓi ko ciwon baya. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan suzabu, masu fama da matsalan ciwon baya ko kuma ciwon gaɓoɓi, in aka samu wannan za a iya neman man suzabun in za a same shi. Idan ba za a same shi ba, to za a samu suzabun garin shi, sai a samu man zaitun mai kyau. Idan aka samu man zaitun mai kyau, sai a zuba garin suzabun nan a ciki. Kamar misali idan irin kwalbar zan kwatanta. Idan aka samu man zaitun ɗin kamar irin kwalban nan na Himani na mai na man zaitun nan ƙaraman nan, to idan aka same shi za a zuba garin suzabun kamar rabin cokali, sai a zuba. In aka zuba, sai a ɗaure bakin shi, a jijjiga a jijjiga. Kamar idan gari ya ɗan sha iska, rana ta ɗan fito, sai mutum ya kawo shi gurin da zai ke ɗan shan rana, sai ya ajiye. Da yamma sai ya zo ya ɗauke, ya jijjiga ya ajiye. Da safe in ya fito, da safe ma sai ya ɗauko shi, sai ya fito da shi, sai ya jijjiga ya ajiye. Da yamma haka kwana 7. Idan mutum ya kwana 7 yana mar wannan, ka fito da shi rana ka mai da shi da yamma ka jijjiga, ka fito da shi rana ka mai da shi da yamma ka jijjiga, sai ya yi kwana 7 sai mutum ya ɗauka, sai mutum yake shafawa a duk inda yake ma ciwon nan, duk inda gaɓoɓin nan suke ciwo sai mutum yake shafawa. To in Allah ya yarda, in dai yana shafawa, yana shafawa, yana shafawa, zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alama.